Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim da juyawa. Da haka nan da na ya nemi izinin tafiya gida, aka bashi kuwa da full assurance. Har ya kai ƙofar fita ya tana ba zai iya tuƙi ba, saboda haka ya da ya samu Malam Iliya ya bashi mukullin motarsa. Sannan ya juya ya nufi bayan building ɗin, sai da ya tabbatar babu wani ido da ke ganinsa, sannan ya yi wani abu da ya kusan manta shi a rayuwarsa. Ya rufe idonsa a hankali, ya silale ya bi iskar wajen. Zuwa dare jikin Imran ya yi tsanani sosai ta yadda baya ko iya miƙewa. A lokacin sun yi duk wani ƙoƙarin da za su yi shi da Jamil, amma sun kasa gano komai. Ko sallah ma sai a zaune yayi. Wajen 12 na dare Jamil ya shigo ɗakin ya zauna a gefen gadon da yake lulluɓe, ya dafa goshinsa, har a sanan jikin nasa da zafi sosai. Ya ɗan ja tsaki sanda Imran ɗin ya buɗe idonsa. Na gaya maka ka fita daga wannan jikin, wataƙila za ka ji sauƙi. Ni ma na gaya maka babu ruwan jikin da abin da nake ji, tun daga cikin ruhi na ciwon yake. Dole ne fa akwai dalilin ciwon nan. Irin wannan abun baya faruwa haka kawai. Ni ma tunanin da nake kenan, amma na kasa gano komai. Jamil ya ɗan yi shiru kafin ya ce, a tunanina kamar wani yana hukunta ka ne akan wani laifi da kai. Kuma a yanzu baka mu'amala da kowannen mu, balle mi tunanin wani. Ko kuma ana son wani abu daga jikinka na asali. Ko bai ƙarasa ba ya tsaya. Imran ya juyo a hankali ya kalle shi. Idanunsa sun tafi alamun tunani. Kamar zai nemo wani abu da ya sani ne, amma ya manta. Me kake tunani? Ya tambaya da muryarsa mai zurfi da taushi. Ina tunanin na gano dalilin rashin lafiyarka. Me shi? Maimakon ya bashi amsa sai kawai ya miƙe ya fita daga ɗakin. Dan Imran na jiran dawowarsa har ya samu wani bacci mai nauyi ya tafi da shi, wanda bai farka ba sai washe gari da safe. A lokacin Jamil ya dawo yana zaune daga gefe yana juya wayarsa a hannunsa. Yaushe ka dawo? Ya tambaya yana murza idonsa. Jamil ya ɗago ya kalle shi sannan ya jefo masa wayar. An kira ka daga wajen aiki, na gaya musu cewa ba za ka iya zuwa ba. Da baka faɗa ba ai, dan jikina ya yi ƙwari zan je yau. Ba za ka samu damar zuwa ba, akwai abin da za mu yi yau ɗin. Jan haka ya sa ya juyo sosai ya kalle shi. Yeah, that reminds me. Ka ce ka gano dalilin rashin lafiyata. So ina ka je jiya? Jamilu ya ajiyar zuciya sannan a hankali ya ce, ya sunan yarinyar nan? A lokaci ɗaya ƙwaƙwalwar Imran ta soma aiki. Dan mace ɗaya Jamil zai tambaye shi ita haka. Yarinyar da ya riga ya goge komai da ya dangance ta daga cikin rayuwarsa ya ajiye a gefe. Me zai kawo zancenta kuma? Ya haɗiye abin da ke bakinsa kafin ya ce, Sa'ada? Sunan da bai taɓa tunanin sake furtawa ba. Jamil ya gyaɗa kansa sannan ya ce, ita ma ba ta da lafiya. Abin da ya faru a baya lokacin da Imran ya fara ganin Sa'ada. Fararen idanunta suka cika kowace gaba ta tunaninsa. Yadda take juya su cikin harara kamar za ta shaƙo mutumin da ke gabanta, da kuma ɗan ƙaramin bakinta, yadda yake dunƙulewa kamar zai koma ciki, sanda take faɗa akan sai an biya su kuɗin kayan islamiyyarsu. Ya rufe fayil ɗin da ke gabansa cikin ƙosawa. Ya kamata ya cire wannan tunanin daga ransa, ya fuskanci abin da ke gabansa. Yanzu ya fara komai. Ba shi da wani experience na sabuwar rayuwar da ya fara. Don haka bai kamata ya ɗauko wani abin da babu shi a cikin tsarinsu ya ƙara ba. Nani ba za ta taɓa son haka ba, balle kuma Jamil. Gefen bakinsa ya motsa cikin murmushi, sanda ya hango yadda fuskar Jamil za ta idan ya san me yake tunani yanzu. Ya kalli cikin ofis ɗin da aka bashi ajiya. Babu kaya, sai desk da kujera da kuma side drawer. Zuwa wani satin zai gyara komai ya mai da shi kamar yadda na sauran ma'aikatan yake. Ya mai da komai na cikinsa irin nasu, yadda zai fara shimfiɗa sabuwar rayuwar tasa cikin tsari. Idanunta suka sake dawowa cikin tunaninsa, sanda ta janye su daga kan masu aikin ta kalle shi, bayan ya ce a tambaye su nawa ne kuɗin uniform ɗin nasu. Wani abu mai kama da ƙyalli ya haska cikinsu, kamar cewa bata lura da shi ba tun tsayuwarsu. Sannan yanayin fuskarta ya canza daga alamun faɗa zuwa nazari, kamar tana so ta gano zai iya biyan kuɗin ne ko kuwa a'a. Shi ma ya zuba mata ido yana jin kamar ya buɗe zuciyarta ya ga irin tunanin da take game da shi a lokacin. Ki zo mu tafi dan Allah ne ni, ga yaya Suleiman can ya fito. Ƙawarta da ke tsaye a gefe ta faɗa sanda ta ja hannunta suka yi gaba. Sai dai basu kai ga shiga gidan da ke gefensu ba, ta jiyo ta kalli masu aikin nan ta ce, Allah ya isan mu. Ya yi wani murmushi mai sauti sanda ya tuna hakan. Da gaske ne ba zai iya fara focusing akan komai ba sai ya sake ganin yarinya. Ya riga ya sani idan abu na damun zuciyarsa, to hakan yana shafar dukkanin wani al'amarinsa. Jamil ya gaya masa cewar wannan gidan da har ya biya kuɗi ba zai masa daɗin zama ba, saboda yawan mutane a layin. Da haka yau zai je ya karɓo deposit ɗin da ya riga ya bayar, wataƙila ya sake ganinta.
Ya ga wa'innan idanuwan nata masu cike da tsiwa. Tun daga wannan ranar sai ziyartar layin sunan ne ya zama daga cikin al'amuransa. Wani lokacin da safe kafin ya tafi aiki, wani lokacin kuma da yamma sanda zai ga dawowarta daga Islamiyya. Zai tsaya daga wajen wasu samari da mafi yawa suke taruwa daga jikin mota a siga da babu mai ganinsa. Sai dai a kullum yana gaya wa kansa cewa abin da yake ba daidai ba ne, ba zai taɓa zama masa alkhairi ba, musamman idan Nani ta ji. Amma kuma duk sanda ya kwana biyu bai ganta ba, baya iya fokusin akan aikinsa. Saboda haka a kullum zai ce wa kansa daga ranar ba zai ƙara ba, amma gobe zai koma. Bai ankara abin da yake zai iya zama masa matsala ba, sai ranar da ya fahimci cewa yarinyar na iya ganinsa. Bayan kuma yana fitowa ne a siga da ba wanda ke iya ganinsa. Duk da cewar bai tabbatar ba, amma zai ga kamar ta kalle shi. Za ta jiyo da fuskarta daidai saitinsa, sannan ta yi saurin juyawa ta kalli ƙawarta da ke magana. Dan daga wannan lokacin sai ya takura kansa, ya yage bibiyar ta kusan watanni 2. Amma kuskurensa na biyu shine sanda ya yi tunanin ci gaba da binta, har ya yi mata magana. Dan kawai ya tsokani Jamil wanda ke tunanin wani abu daban a zuciyarsa. Sannan babban kuskuren da ya shine sanda ya shiga jikinta a islamiyyarsu ba tare da wani dogon tunani ba, don ya taimaka a tsarinta ya tafi daidai. Inda tun daga wannan rana bai ƙara samun nutsuwa ba, har sanda ya yi wa Nani rantsuwar cewar ba zai ƙara zuwa kusa da ita ba. A lokacin ya yi rantsuwa har cikin ransa, amma ganinta daga baya karya zuciyarsa, ya ji ba zai iya sa wa rabuwarsa aya daga nan ba. Saboda haka ya koma ya bata wannan haƙurin zafin da ya gani a cikin idonta sanda ya ganta ya ɗauke kai. Daga nan kuma ya takura kansa da goge komai nata daga zuciyarsa.
Da a tunaninsa hanyarsa da ta sun raba har abada.
Ashe kuma wata ƙaddarar bata ma soma ba. Me yasa ka ɓoye min tun a lokacin cewa ka shiga jikinta? Jamil ya faɗa yana kallon Imran da ke shiryawa a gaban madubi. Imran ya haɗiye yawu cikin maƙogaransa. Tambayar da yake gujewa kenan tun ɗazu, dan ba shi da amsarta. Bai san ta ya zai gaya wa Jamil cewa shi ma bai san abin da ya ja shi a wancan lokacin ba. Me ya ja shi ya aikata wani abu da bai taɓa yi ba, abin da ya kira ƙaddara da ta zo tare da tsautsayi. Ba tare da ya juyo ba ya amsa. Saboda in ka sani za ka haɗa komai ka faɗa wa Nani. Jamil ya ji zuciyarsa ta zo wuya. Haushin Imran da yake dannewa tun daren jiya ya dawo masa sabo fil. Da na faɗa tun a lokacin da tuni ta gano abin da daga ni har kai ba mu gane ba. Da na faɗa mata da tuni ta tsaye da wannan abin da ke shirin faruwa. Da tuni ba za mu samu ɓata lokacin da ka jawo mana a yanzu ba. Ya ƙarasa muryarsa a sama. Imran ya juyo sosai ya kalle shi. Abin da kake tunani ba haka ba ne, Jamil. Baka da wata ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta baka shaidar haka. Cikin wani irin sauri Jamil ya ƙaraso gabansa ya tsaya. Idanunsa na cike da ɓacin ya ce, abin da nake tunani gaskiya ne, Yarima. Da gaske ne ka shiga jikin yarinyar nan, kuma ka bar wani ɓari na jikinka a tare da ita. Ɓarin da saboda shi muka zo nan wajen. Saboda shi komai na rayuwarmu ya canza. Kuma sai da shi za mu cika manufarmu. To idan har haka ne, ya kamata ka san cewa kuskure ne. Kuskure irin wanda bai wuce kowa ba. Shi ma ya amsa da ƙarfi. Babu ta yadda za a yi in yarda da kai, Yarima. Baka taɓa wasa da duk wani abu mai muhimmanci a rayuwarka ba. Zai iya yiwuwa ka canza ra'ayi ne akan tsarin mu na tun farko. Daga nan Imran bai sake cewa komai ba, sai kawai ya ɗauki mukullin ɗaya motar tasa akan gado ya fice. Har ya je ofis ƙwaƙwalwarsa juyawa take. Yana ƙoƙarin ture zargin Jamil, dan a tunaninsa babu ta yadda za a yi hakan ya yiwu. Ta ya zai rasa wani ɓari na jikinsa kuma bai ji alamu ba har tsawon wata guda? Ta yaya yarinya za ta iya rayuwa da wani ɓari ba irin na halittarta ba har tsawon wannan lokacin? Wani irin ƙarfin jini ne da ita haka? Ya rufe ƙofar ofis ɗinsa bayan ya gama karɓar duk wasu files da zai yi aiki da su a ranar. Sannan ya rufe idonsa da niyyar hango me ke faruwa a waje. Wani abu da ɗaya ɓarin jikin nasa ne kaɗai ke iya yi. Sai dai iyakar nisan ganinsa zuwa cikin hallway ɗin da ke ɗauke da ƙofofin ofishinsu ne. Ko ya yi yunƙurin wuce nan sai ya sake dawowa cikin ofis ɗinsa. A haka ya ta gwada duk wasu abubuwa da ya san ɗaya ɓarin jikin nasa ne kaɗai ke iyawa. Har ya yadda wa kansa cewa da gaske ne ya bar ɓarin jikin nasa a wajen Sa'ada. Lokacin da ya koma gida da yamma, Jamil na zaune a nan inda ya bar shi, da alamun ko motsawa bai ba. Ya cire takalminsa daga kan korido sannan ya ƙaraso ya zauna a gefensa, ba tare da ya ce mishi komai ba. Sun ɗauki kusan minti 10 a hakan kafin Jamil ya yi magana. Nani ba ta nan, ta shiga bautarta kuma sai bayan wata 5 za ta fito. Imran ya gyaɗa kai alamun ya fahimta. Dole ne mu samu mafita. In ba haka ba babu abin da zai tafi daidai. Yarinyar nan za ta ci gaba da rashin lafiya. Kuma iyayenta za su ci gaba da abin da suke, wanda zai shafe ka kai ma. Ba za su iya cire shi ba. Ya amsa a gajarce. Na sani, ko ni da kai ba za mu iya ba. Saboda haka dole ne mu jira Nani har tsawon watannin nan. Kafin nan kuma mu san yadda za mu. In ba haka ba ba za ka samu damar ci gaba da aikinka ba. Imran ya sake yin shiru, tausayin Jamil ya so ya kama shi.
Dan ya san Nani za ta ɗora alhakin dukkanin laifin ne a kansa. Za ta ce komai sakacinsa ne. I'm sorry for what I did. Ya riga ya wuce. Abin da yake gabanmu kawai za mu fuskanta. Da me za mu fara? Yau za mu je wajenta. Tarƙa shi. Wai za su je wajenta. Me za su je yi? Me suke shirya game da ita? Mecece wannan manufar tasu da ba za su iya cimma ba sai da ɓarin jikin Imran da yanzu yake tare da Nanne? Me zai faru watanni 5 da za su yi suna jiran fitowar Nani? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.